Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an kewaye dazuka da 'yan bindiga suka sace 'yan mata a jihar Kebbi, in ji babban hafsan sojin kasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An kewaye dazuka da 'yan bindiga suka sace 'yan mata a jihar Kebbi, in ji babban hafsan sojin kasa. Babban hafsan sojin ƙasar Najeriya Janar Waidi Shaibu ne ya bayyana cewa an samu ci gaba wajen ceto ɗalibai 25 da aka sace a jihar Kebbi. An kewaye babban yankin kuma ana sa ran samun wasu labarai nan ba da jimawa ba. Babban hafsan sojin kasan ya yi wannan bayani ne bayan ganawa da ya yi da shugaba Tinubu tare da sauran manyan hafsoshin sojojin.
What can you tell us about the motivation, the encouragement you've got from Mr. President?
Yeah, thank you very much. If you recall what the happenings in our country currently and the fact that Mr. President actually cancelled his trip to the AU and the G2 summit in South Africa in order to focus on the issues back at home. And we're just coming out from the situation room currently, whereby the president actually chaired that meeting and also brief him on some of the things that have been happening since this unfortunate incident has happened in the country. Presently, we are receiving very good positive news from the Kwara State, where the entire 38 people that were abducted have been reunited with their families. And progress is also made from Niger State, whereby we have about 51 of those students that have now reunited with their families. For Kebbi State, our efforts are also yielding positive results. Progress is being made substantially in that aspect. And all security forces are still deployed there, cordoned off the whole general area, whereby we expect that we'll have some also news from that general area.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.